Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Shiri ne da muke kawo masu kallonmu da sauraro huɗubar Juma'a daga masallatai daban-daban da ke cikin ƙwaryar birnin Kano domin sanar da al'umma yadda huɗuba ta kasance. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa, zan kasance da ku a cikin shirin, inda a yau za mu fara da masallacin Juma'a na Sharaɗa, inda a yau limamin masallacin Juma'a Sheikh Malam Albahar ya yi huɗubarsa akan umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Ga yadda huɗubar tasa ta kasance.
Yau huɗubar tamu mun yi bayani akan umarni da alkhairi da kuma hani da aikin munkari. Shi umarni da kuma hani, akwai wani malami masanin fiqihu ana kiransa Abul Laisi, Allah ya ƙara masa yarda. Sai ce haƙiƙa wanda duk zai yi umarni to ana da buƙatarsa da abubuwa guda biyar. Na farko, zama ina da ilimi akan abin da zai yi umarni a kansa. Na biyu kuma, zama mai gusar da jahilci ga al'umma. Sannan kuma umarni da hani baya yiwuwa da jahilci, dole sai kana da ilimi akan abin da kake so kai umarni da shi. Na biyu, mutum ya yi don zatin Allah, don Allah zai yi ba don wata biyan buƙatar kansa ba. Sannan i zama mai buwa yadda addinin Allah, ka yi don Allah kuma kana buwa yadda addinin Allah, zama ya samu karɓuwa a kowane ɓangarori daban-daban. Mai yin umarni da hani, bayani na uku, i zama mai jin tausayi akan waɗanda ike wa umarnin. I zama ina tausaya musu, ina jin tausayinsu a cikin wannan umarni da hani da yake yi musu. Sannan i zama mai tausasa harshe lokacin da yake yin umarni, kar i zama mai kaurara harshe, ko ina yi da zage-zage ko da habaici ko da yi da abin da bai kamata ba. I zama mai tausasa harshe kamar yadda da kuma jin tausayin su waɗanda yake yi wa ɗin, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya aika annabi Musa da ɗan uwansa annabi Haruna su je su wa'azantar da Fir'auna, sai yake ce da su, idan kun je gurinsa faƙula lahu ƙaulan layyinan, ku faɗa masa magana magana mai taushi, watakila kuwa ya wa'azantu, watakila ya ji tsoron Allah ya gargaɗi da abin da kuke gaya masa. Bayani na huɗu, mai umarni da hani zama mai sanyin hali ko mai haƙuri, ko da an yi masa abin da za a fusatar da shi, zama kada ya fusatan, i daure, i cije, ya yi haƙuri. Domin waɗanda duk suke umarni ko hani, zai duba ga annabawa kamar irin annabi Nuhu, an dake su, an zage su, an jefe su da duwatsu, amma haka ba su fasa yin wannan umarni da hani ba. Haka suke tashi in sun samu lafiya sun warke daga ciwo da aka yi musu, su koma kan wannan wa'azi da Allah subhanahu wata'ala ya umarci su da su. Sannan kuma na biyar ɗin, mai umarni da alheri ya zamanto yana aiki da abin da yake umarni a yi, shi ma ina aikatawa akan alheri. Kuma sannan ina hane akan aikin munkari, shi ma ina hana kansa. Kar ya zama yana umarni kuma shi baya umarnin kansa. Kar ya zama kamar fitila, kamar inda mai zabura ake cewa kar ka zama kamar fitila, kana haskaka mutane kuma kai kuma kana ƙona kanka. Ka san fitila haka take, za ta haskaka mutane su ga haske, amma da za ka dafa kanta ita kuma sai ka ƙone yanzu nan, ta ɗau zafi ta ƙona kanta. To duk mai umarni da hani kar i zama kamar fitila, ka haskaka waɗansu kai kuma ka ƙona kanka. To saboda haka ‘yan uwa mutane, mu kiyaye, mu gane da wannan wato faɗakarwa da kullum za ka ji malamai suna faɗakarwa akan masallatai daban-daban, kuma akan gurare daban-daban, ko kafafen yaɗa labarai, ko kuma a gun wani taro da sauransu. Mu zama idan mun kiyaye sai Allah ya kiyaye mu, idan mun gyara sai Allah ya gyara mana. Da ɗan wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
An saurari limamin masallacin Juma'a na Sharaɗa kenan, Sheikh Malam Albaharu, inda ya yi huɗubarsa akan umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen huɗubar Juma'a ta wannan rana. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Ko kuma ku turo mana da ra'ayoyinku ta WhatsApp akan wannan lambar waya 09121684474. A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gida ƙarƙashin jagorancin Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.